Rayuwar Hasiya story time. Hasiya ta kasance matashiya wacce ta taso a garin Bauchi a local government ɗin Azare. Tace mahaifinta ba mai kuɗi ba ne, hasali ma basu da komai, daga ita sai mahaifiyarta sai kuma yayunta, amma kuma suna iya ƙoƙarin su domin nuna mata soyayya, sannan suna iya ƙoƙarin su domin yin mata duk wani abunda ƴa na mace take da buƙata. Tace tunda ta taso mahaifinta baya son laifinta ko kaɗan, duk da idan tayi laifi ana mata faɗa, sannan ana ɗaura ta a hanya, amma fa mahaifinta idan ya wuce nasiha baya son a taɓa lafiyanta. Tace tana da yayyi guda biyu maza, sannan mace guda ɗaya, amma wannan na macen tayi aure ne a garin Kaduna, don haka bata tare da su. Tace tunda ta taso mahaifinta, kamar yadda ta faɗa a baya, baya son laifinta. Yayyinta maza ma sunyi tsayin daka a kanta, sai dai rashin arzikin su shine kawai matsalar su, amma baya ga haka basu da matsala, domin mahaifinta yana kasa koli ne a kasuwan Azare a ɗan ƙaramin rumfan shi. Rumfan ma yana yi ne kusa da abokin sa da ya ɗan san masa guri yake kasa kayan sa. Ganin irin halin da suke ciki ne na rashin kuɗi yasa mahaifiyarta ta fara shawarar ɗaura mata ko da tallan ruwa ne ta dinga kaiwa. Sai dai yayyinta ba su yarda da haka ba, mahaifinta ma bai yarda da haka ba, amma kuwa kun san mata sai a hankali. Haka mahaifiyarta ta san yanda tayi ta samu wanda zata dinga bata ruwa mai sanyi, in ya so in sun dawo sai su cire uwar kuɗin su bawa wannan matan, sannan ita kuma ta cire riban. Duk da mahaifinta bai sani ba, yayyinta maza ma ba su sani ba. Tace a ranar da mahaifinta da tallan ruwa a kasuwa, ba ƙaramin tashin hankali akayi ba. Tace abunda mahaifinta da mahaifiyarta ba su taɓa yi ba shi suka yi, domin kuwa yayi mata faɗa sosai, yayyinta ma ba su ji daɗi ba. Tace sai dai ita kuwa bata ji daɗin yanda mahaifinta ya saka mahaifiyarta a gaba yana mata faɗa ba. Duk da ta fahimci mahaifiyarta akan tana son rage wa mahaifinta wani abun ne yasa ta ɗaura mata tallan, amma kuwa mahaifinta idon shi ya rufe, domin kuwa ya ce shi sam baya son haka. Tace ba wai fa ba su da dangi ba ne, suna da ƴan uwa masu arziki daidai gwargwado wanda za su iya taimaka musu, sai dai kash, wa'innan ƴan uwan nasu ba su da niyyan taimaka musu, hasali ma ba'a cika wani yi da su a dangi ba, dalili kuwa mahaifinta bashi da shi, sannan kuma mahaifinta ya auri mahaifiyarta ne bisa ƙin jin shi, domin kuwa tace a tarihin da mamanta ta bata, mahaifiyarta tace mata mahaifinta ya aure ta, iyayen shi basa son ya aure ta, amma yayi biris ya kashe kunnen shi, duk hana shi da aka yi ya ƙi ya ji, sai da ya auri mahaifiyarta. Tunda kuwa ya auri mahaifiyarta, kowa ya cire hannu a kan shi, aka daina kula su. Idan ma suka je cikin dangi sai hantara. Haka yasa mahaifin nata ya ce wa mahaifiyarta su dawo garin Azare da zama, bayan ya tattara duk wasu kuɗaɗen sa ya je ya ɗan saya musu ƙaramin gida a nan Azare, suka koma da zama. In dai wani abu ya taso, idan suka sani suna zuwa Bauchi domin taya ƴan uwansu murna, amma kuma ko sun je, da zuwan su da babu duk ɗaya ne, domin zaku gani kamar ana yi kamar irin ai ba mu gayyace ku ba. Haka yasa mahaifinta, da yake shi mutum ne mai zuciya sannan mai neman na kansa, yasa su suka daina zuwa. Tace tunda aka haife ta, ita dai da wayonta sau ɗaya suka taɓa zuwa cikin dangin ƴan uwan mahaifinta. Tunda suka tafi kuwa ba su sake zuwa ba. Sai dai mahaifinta in wani abun ya taso zai je in ya ji, amma kuwa ƴaƴan shi ya hane su da zuwa, domin kuwa ya ce shi bashi da wanda suka fi mishi ƴaƴan shi a rayuwa, da su je a wulaƙanta su gwara shi ya je a wulaƙanta shi. Shi dai ya san duk yi dai ya sauke haƙƙin zumunta a kan shi wanda ya rataya a kan shi. Tace mahaifinta shine ɗa na huɗu a cikin iyayen shi, amma kuwa haka duk suka juya mishi baya, sai na mace ƙwalli ɗaya tal wanda take zumunci da shi, kuma ita ma ina ga don bata da kuɗi ne yasa suke zumunci, domin ita ɗin ma ba wai wani kuɗin take da shi kuma ba wani kuɗin mijinta yake da shi ba, amma sauran alhamdulillah, duk da ba za a kira su masu kuɗi can ba, amma kuma sun fi sauran domin suna da shi babu laifi.
Sun fi ƙarfin cin su, sun fi ƙarfin shan su, sannan sun fi ƙarfin abunda za su sa na yau da kullum. Sannan wasun su suna da motocin hawa na kansu. Don haka kun ga ai masu kuɗi za a kira su. Asalin mahaifinta kuwa da yake kasa kayan ƙoli a kasuwa. Labarin true life story ne, labarin Asiya. Don haka za ku kasance da ni domin jin yanda wannan labarin zai kasance. Al'ajabi, abin tausayi da wasu kuma darasi a cikin shi. Ta ce haka dai mahaifinta ya nuna ɓacin ran shi. Kamar yadda ta faɗa, tunda ta taso sau ɗaya suka taɓa zuwa cikin garin Bauchi gurin dangin mahaifinta. Sannan mahaifinsa bai sake bari sun sake komawa ba. A cewansa da su je a wulaƙanta su gwara shi ya je a wulaƙanta shi. At least shi ya sauke duk wani haƙƙin zumunta da yake kansa, amma 'ya'yansa baya son abunda zai taɓa su. Haka dai ya cigaba da kasa ƙolinsa a kasuwan Bauchi. Yayyinta maza ma suna iya ƙoƙarin su, sukan ɗauki keke napep ɗin haya, amma duk ranar da suka samu napep ɗin hayan nan, gaskiya ranar suna kwana cikin daɗi, domin kuwa suna samu babu laifi. Sai dai kuma kuɗin yana ƙarewa ne a cikin hidiman yau da kullum, irin ci, sha, sutura, sabulun wanki da sauransu, sannan da kuɗin makarantanta. Ta ce yayanta ɗaya, that's babban yayansu kenan, ya samu ya gama karatunsa na university, sai dai Allah bai riga da ya kawo aiki ba. Duk da kun san da cewa ƙasar nan aiki sai dai ka samu rabo, ko kuma in ce sai in Allah ya yi ko kuma kana da godfather, in ba haka ba samun aiki yana da tsananin wahala. Sai kuma yayanta ɗayan, shi kuma ya samu yayi ƙoƙari ya cusa kanshi ya samu police. Duk da mahaifinsa baya son wannan aikin, amma kuma samun shi aikin wannan police ɗin yana taimaka musu ƙwarai da gaske. Shi tun daga secondary school ya dakatar da wannan karatunsa, ganin irin halin da ake ciki, ya fara neman aikin police tunda dai fefan WAEC ɗin shi sun yi kyau. Kuma cikin ikon Allah ya samu ba tare da taimakon kowa ba sai taimakon Allah. Ta ce a lokacin da ya samu, duk da mahaifinsa baya son wannan aikin, mahaifinsa ya yi farin ciki ƙwarai da gaske, mahaifiyarta ma haka. Har wannan yayar tata wacce tayi aure a garin Kaduna ta yi murna ƙwarai da gaske domin samun wannan aikin, suna ganin kamar ƙarshen wahalan su ya zo kenan. Sai dai aikin ba a garin Bauchi aka bar shi ba, an kai sa can ne ƙasan Yarbawa. To kun san tunda ba hanya yake da shi ba, kuma ba wai yana da wani wanda ya sani ba ne da zai masa hanya ya dawo cikin arewa cikin ƴan uwa, haka a can ɗin da yake zama. Duk da kuma kun san albashin ɗan sanda ba wani yawa yake da shi ba, amma kuwa duk in aka yi biyan salary ɗin wata, yakan yi ƙoƙari ya turo musu da wani abu. Sannan ya turo da saƙo na musamman ya ce wannan na Hasiya ne, a bata domin hidiman yau da kullum. Ana son ta sosai yanda kuka san ita kaɗai ce na mace. Ta ce a cewansu sai su ce eh, ita kaɗai ce na mace tunda yanzu wancan ta yi aure, nauyinta yanzu yana kan mijinta ne. Amma kuwa ita wannan bata yi aure ba, don haka ba za su so wani abun da zai zo ya lalata mata tarbiyyarta ba. Duk da yayanta ta yi aure, alhamdulillah, ita ma yayan nata duk da ba mai kuɗi ta aura ba, mai rufin asiri ne, sannan yaro ne ba wani dattijo ba ne. Amma kuma babu wani matsala, yayanta bata taɓa kawo ƙara ba. Idan ma zata zo gida sai dai ta zo da 19 na arziki, ta ce daga gurin mijinta ne, sannan ita ma da ɗan buga-bugan da take yi ta haɗo ta zo da shi gida. Haka kuma in zata koma, ita ma yayyinta sai su yi ƙoƙari domin su bata wasu abubuwan ita ma ta koma. Duk da bai kai yawan wanda take kawowa ba, amma dai ya fi babu. Ta ce suna cikin halin wannan rayuwan har ta gama secondary school ɗinta. Amma kuwa yayanta wanda ya gama university bai samu aiki ba. Suna haka ne wani abokin mahaifinta ya ganta, ya zo ya nemi izini a gurin mahaifinta akan yana son ta. Ganin irin yadda suke nan kusa da mahaifinta, mahaifinta bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya amince ya ce eh, ya basa. Bayan ya amince ya ce eh, ya basa ne tukun ya zo gida ya zo ya faɗa wa mahaifiyanta. Mahaifiyanta ai kuwa ta dira ta ce ita bata san zancen nan ba. Ya za a yi zai ɗauki Hasiya wacce duk duk bata fi shekara 17 zuwa 18 ba, ya ce zai ba wa abokinsa mai mata da 'ya'ya? Haka ba zai yiwu ba. Duk da wannan abokin mahaifin namu ba wai babba ba ne, domin kuwa mahaifina ya girme sa nesa ba kusa ba, amma kuma da yake shi ɗin mai sauƙin kai ne yake abokantaka da wannan yaron. Zan iya ce zumunci, domin ba zan kira shi da aboki ba, domin mahaifina ya girme sa nesa ba kusa ba. Sai dai yana da rufin asiri daidai gwargwado, amma shi ma ɗin ba za a ce da shi mai kuɗi ba.
Ganin yadda mahaifiyana tayi ne abin ya damu mahaifina ƙwarai da gaske. Bayan ya riga da ya amsa wa wannan bawan Allah cewan gashi gashi eh ya amince ya basa ne, ya zai yi ya koma ya tunkare su ya ce bai amince ba? Gashi ya ce masa ya basa lokaci, kuma wannan lokacin yana kan gabatowa, domin kuwa shi bai san ya zai yi ba. Ganin mahaifina ya shiga damuwa, yayyina maza suma sun ce basu amince ba, yasa na samu mahaifiyana nace da ita ni kam na amince zan aure sa a haka. Mahaifiyana ta kwaɓe min baki akan cewa me na sani na halin rayuwa da har zan ce zan je in shiga cikin kishiyoyi. Nace da ita eh, ni dai ta bari ina son shi haka, sannan ma ai babu kyau, babana ya riga da ya ce ya basa ni, wannan ai abun kunya zamu jawa mahaifina. Sai na kira wannan ɗan uwan nawa ɗan sandan nan, shima na mishi bayani, nace na amince. Yayana wanda bai samu aiki ba, shima dai haka nace da shi na amince. Duk basa goyon baya, amma kuma ganin eh na amince, haka yasa suka haƙura suka yada makaman yaƙin su, suma suka bada goyon bayan su. Ai kuwa mahaifina yayi farin ciki ƙwarai da gaske, domin yayi ta sa min albarka sosai da sosai. Yace bai san da cewa ina da kaifin tunani haka ba, shi ya gode, Allah ba zai taɓa kunyata mu ba. Sannan ya sanarwa wannan bawan Allah da cewa eh gashi gashi, eh na amince zan aure shi. Ai kuwa wannan bawan Allah kamar an mishi albishir da aljanna, domin kuwa yayi farin ciki ƙwarai da gaske. Haka dai ya zo dai ya fara nema na, amma kuwa mahaifina ya ce mishi amma ba aure da gaggawa ba, domin shi bai shirya ba. Haka dai mahaifina ya sanar da shi cewa na amince, sannan shi ma ya amince, amma ba aure da gaggawa ba, domin shi bai shirya ba. Wannan bawan Allah yayi farin ciki ƙwarai da gaske kamar an mishi albishir da aljanna. Haka ya fara zuwa zance a gurina, tun ina jin kunya har na sake da shi. Kar ku manta ban taɓa yin soyayya ba. Wannan abokin mahaifina shine wanda na fara kulawa da sunan saurayi da budurwa. Duk wanda suke tare ni tun da ban taɓa amincewa ba. Sanin irin gidan da na fito, sannan yayyina ma suna min gargaɗi da maganan cewa babu ni babu wani namiji, in bari suna son na yi karatu ne mai zurfin gaske kafin nan na yi aure. Sannan ma yayana wannan wanda ya gama university wanda bai samu aikin nan ba, a kullum sai ya ce da ni yana son ma in zan yi aure sai ya samu aiki domin ya fidda ni kunya, sannan ya yi min abin da ba a taɓa yi wa wata ba. Na yi dariya, sai mahaifiyarmu ta ce shin meye aka yi ba a taɓa yi wa wata ba da za ka yi mata idan ta tashi yin aure? Tabbas an taɓa yi ma wata makamancin shi ko fin haka. Sai muyi dariya, sai ya ce shi dai haka yake so, in ma zan yi aure ya fi son sai na samu aiki kafin nan na yi aure. Don haka wannan bawan Allah ya ci gaba da zuwa gurina, sannan duk lokacin da zai zo gurina yana kawo min 19 na arziki, wasu abubuwan rayuwa na buƙatan yau da kullum a gun na mace, su turarurruka, man shafawa, wannan bai ƙare ba zai kawo min wannan. Tun bana karɓa sai ya dinga tursasa ni, ya ce ai shi mijin aure na ne a yanzu tunda mahaifina ya riga da ya bashi ni, don haka na dinga amsa. Haka dai bana amsa, domin ko a ranar da na fara amsa sai da mahaifiyana da yayana suka yi min faɗa ƙwarai da gaske. Na daina amsa, amma haka wata rana da ban amsa ba ya turo cikin gida shi da kansa ya zo ya bayar. Tun daga lokacin na soma amsa. Baya ga wa'innan abubuwan, ko da ya bani kuɗi kuwa bana amsa a hannunsa. Ina ga yin hakan ne ya sake ƙara burge shi a tattare da ni. Ban san wa ta sanarwa matan shi da cewa ai gashi gashi yana nema na ba, domin kuwa kawai ganin matan shi muka yi wata rana ta faɗo gidanmu, inda take shiga ba nan take fita ba. Zagi irin na cin mutunci babu wanda bata yi wa ni da mahaifiyana da kuma sauran ƴan uwana ba. Kafin nan ta kaɗa kanta ta tafi. Abun ya damu mahaifiyana ƙwarai da gaske, domin ita mahaifiyana ba mace bace mai son tashin hankali. Duk wani abun da zai kawo mata tashin hankali guje mishi take yi. Shi yasa a lokacin da ta sa min tallan ruwa ma da mahaifina ya sani ya kuma tada mata hankali, bata sake gwada makamancin haka ba, bata sake ƙarawa ba. Don haka mahaifiyana tana da gudun magana ƙwarai da gaske, bata son tashin hankali ko kaɗan. Mahaifina na dawowa ta sanar mishi da duk wani abun da ya faru. Ai kuwa mahaifina bai yi ƙasa a gwiwa ba, washe gari ya nemi wannan bawan Allah abokin nasa wanda zamu iya kiran shi da Naziru. Bayan ya neme sa ne ya sanar masa da komai da komai. Malam Naziru, ko in ce Alhaji Naziru, tunda ya taɓa tafiya aikin hajji.
Ya bawa mahaifina haƙuri, sannan ya ce zai gyara abun. Bayan kuwa ina ga ya koma gida, ina ga yayi mata faɗa ne, sannan kuma ya sanar da ƴan uwa. Haka dai yasa dai bata sake zuwa ba. Sannan shi ya cigaba da nema na. Duk da mahaifiyana bata son haka, amma haka dai ya cigaba da nema na. Ni ma kuwa ina ga kamar na fara kamuwa da soyayyar shi, domin kuwa ina ji kamar shi kaɗai ne namiji mai so na wanda kuma zai riƙe ni tsakani da Allah a duniya. Har wani godewa mahaifina nake yi da ya basa ni, domin kuwa duk wani so da kulawa wannan bawan Allah yana gwada min. Muna haka ne aka fara bada wani chance ɗin neman aiki, sai kuwa ya zo ya karɓi takardun yayana. Allah kuwa ya sa aka dace, domin kuwa a karo na farko da wani ya karɓi takardun yayana, a dalilin wannan Alhaji Nazirin, yayana ya samu aiki a Federal. Bayan yayana ya samu aiki, mun yi farin ciki ƙwarai da gaske, sannan mun ƙara gode wa wannan bawan Allah. Sannan ni ma na ƙara son shi sosai ƙwarai da gaske, domin duk wanda zai faranta wa ƴan uwana rai ina son shi a rayuwana. Yayana kuwa aikinsa dai a garin Abuja ne, haka dai ya wuce garin Abuja. Mun yi kewarsa ƙwarai da gaske. Samun aikin yayana ya kawo mana sauƙi sosai, domin yanzu ga wancan police, ga kuma wannan yana aiki a Federal. Don haka mun samu sauƙin rayuwa sosai da sosai. Mahaifina ma ya samu sauƙin rayuwa sosai da sosai. Ganin abin da wannan bawan Allah ya aikata ne ya sa mahaifiyana ta sake yada muƙaman yaƙin ta, domin kuwa ta karɓi ƙaddara, ta ce to, tunda ita bata zauna da kishiya ba, kila wannan yana cikin ƙaddarar rayuwana ne na zama da kishiya. Ta bi ni da fatan alkhairi. Haka dai wannan bawan Allah ya fara yin maganan aure akan cewa shi baya son soyayyar mu yayi wani tsawo, tunda gashi yanzu mun yi shekara ɗaya muna nema, sannan tunda ban samu wani karatun ko ba, why not a fara maganan aure? Mahaifina ya ce eh, haka ne, amma zai yi shawara da yayyina. Da mahaifina ya kira yayyina suka yi shawara, suka ce eh, haka ne. Sai mahaifina ya ce to shine, in dai har za a yi aure na, me zai hana a haɗa da su ma nasu, sai a yi, in ya so a yi mu uku a lokaci ɗaya, in ya so su za a kawo musu mata, ni kuma za a bada ni a waje. Mahaifiyana ta ce kayya, wannan hidiman kamar zai yi wa wannan yaran yawa. Amma mahaifina ya ce a'a, ai za mu yi daidai ƙarfin mu ne, kuma hakan ma zai fi sauƙi da a ce a fara yin nata tukun a zo a yi na wannan, tukun a zo a yi na wancan, tunda dai kuɗin nan ba wai akwai ba ne. Yayyina sun yi na'am da wannan shawarar. Kowa ya fito da matan shi, ashe ma suna da ƴan matansu a cikin garin Bauchi ba tare da sanin mu ba. Kowa dai matan shi masu tarbiyya ne, su ma duk ga su nan yanda suke haka suka samo matansu. Basu je gidan masu kuɗi ba, sun je gidan daidai ƙarfi irin nasu. Ai kuwa an yi shagalin biki, domin kuwa babu irin shagalin da ba a yi ba na daidai ƙarfin mu na talaka irin mu. Ƴan uwanmu kaɗan sun zo auren mu, amma ƴan uwan mahaifiyana sun fi yawa a gurin wannan auren namu. Haka dai aka yi biki, aka kai ni ɗakina, sannan matan yayyina su ma suka tare a gidajensu. Matan yayana zata bi shi inda yake aiki a Abuja, sannan ɗayan shima ita ma zata bi shi garin Osun, a can wancan police ɗin yake. Amma kuma sun fara zama ne a gidanmu a cikin ɗaki room and parlour, room and parlour da yayyina suka gina. Domin kuwa lefe na akwati seti ya mun, sannan ya cika shi maƙil da kaya. Bayan ni ma ya bani kuɗi. Wani lokacin sai in yi mamakin wannan mutumin baya nuna cewa yana da kuɗi, amma kuwa alhamdulillah yanda na ga yake ta hidindimu. Alhamdulillah, an ɗaura aure, an kawo amaren yayana, sannan ni ma na tare a gidana. Amma tarewa na a gidana, wannan auren da ya kamata ya zame min farin ciki, wannan auren daga ranar da aka ɗaura shi, daga ranar da na taka ƙafana a gidan mijina, daga ranar da na taka ƙafana a ɗakina, ɗakin aurena, daga ranar ƙalubalen rayuwana ya fara. Daga nan tashin hankalin rayuwana ya fara da masifu kala da kala. Abinda ya faru a daren ranar aurena, bayan an kawo ni kowa ya watse, aka bar ni da ni da ƙawayena. Duk da bani da ƙawaye, zan iya kiransu da cousins ɗina ta gefen mahaifiyana, domin su ne suka zame min tamkar ƙawayena. A daren ranar aurena aka bar ni da ni da su muna jiran angwaye su zo. Kawai sai ga al'ada ya zo. Abin ya bani mamaki ƙwarai da gaske yanda al'ada ya zo min. Domin ana bikina ya rage kwana 3 na gama al'ada na. Amma ya za a yi kuma ya sake zuwa a wannan karon?
Sai ƴan uwana wanda suke tare da ni, wanda suka fi ni shekaru, suka ce ai yana iya yiwuwa haka kayi al'ada sau biyu a wata. Balle nawa ma ga stress ɗin biki, so it's possible hakan ya faru. To jin sun faɗa min haka sai ban damu ba. Ɗaya daga cikin mu tace ko za a kira ango ne ya kawo min pad. Na ce a'a. Ɗaya dai tace a'a, gwara su fita su je su siyo tunda akwai kuɗi a hannunsu. Suka fita suka siyo suka kawo min, na shirya na kimtsa. Daga nan angwaye suka zo da abokanan shi bayan dogon nasiha, tunda dai ba ƙananan yara bane, sannan suka siyi baki ƙawayena suka tafi, wato ƴan uwana kenan. Bayan tafiyan su ne angona ya gabatar min da abubuwan da ya kawo min yanda al'ada ya tanadar. Da ya bani mun gama kenan, duk da ban wani sake jiki ba. Ya ce da ni na je na yi alwala domin mu yi sallah raka'a biyu yanda addini ya tanadar. A nan ne nake sanar da shi cewan ai bana sallah, bana da tsarki. A kunyace na sanar da shi, sai ya ce da ni to shikenan, babu damuwa. Haka yayi wanka muka shirya muka kwanta. Kar ku manta a gida ɗaya aka haɗa ni da ni da uwar gidana. Sannan da aka kawo ni ma a hannunta aka danƙa ni. Bayan an danƙa ni a hannunta amana, sannan aka mana nasiha yanda ya kamata. Duk da dai duk a fuskanta ga ta nan dai yanda ƴan uwana suke faɗa. Amma ni dai fuska na na rufe, sannan ni ba fuskanta nake kallo ba. Domin a lokacin kuka nake yi na ɗimbin kewan ƴan uwana da na baro, sannan da mahaifiyana. Ban taɓa yin nisa na tafi na je na kwana a wani guri ba, ko ina za mu je tare da iyayena nake zuwa da mahaifiyana in dai cikin danginta ne. Wannan shine karo na na farko da zan kwana a gurin da ba tare da iyayena ba ko ƴan uwana. Don haka ni hankalina a tashe yake, ban ga ko ma me take yi ba. Amma ƴan uwana sun ce ba yabo ba fasala ta amshe ni, duk da ana danƙa mata amana na. Ita dai ba wani haka harka na take yi ba. Ni dai ban sani ba. Ƴan uwana ne suka bani wannan labarin. Wannan dare na na farko a gidan mijina shine dare mafi tsawo a rayuwana. Bayan mijina yayi addu'a, ni ma na yi, ya ce min na yi, na yi. Muka kwanta bacci. Ban yi bacci ba sai gabanin ƙarfe 3 na dare bacci ya ɗauke ni. Amma sai dai baccin nawa ba wani tsayi ne yayi ba. Mafarke-mafarke mugaye ya tashe ni. Na tashi a birkice ina zufa. Yanda na tashi a birkice shi ya tayar da shi. Ga dukkan alamu shi ɗin ba mai nauyin bacci bane, ya tambaye ni lafiya? Na ce da shi mafarki na yi. Sai ya ce da ni to na yi addu'a na sake kwantawa. Haka dai na yi addu'a na kwanta na ci gaba da bacci. Amma fa baccin bai wani ɗauke ni sosai ba, ko in ce baccin ba wani mai daɗi bane. Domin haka na dinga yin mafarki daban-daban marasa daɗi, marasa kan gado. Da safe duk na tashi jikina kamar an min duka, ciwo yake min. Da safe bayan na tashi na yi wanka, na gaishe da mijina bayan ya dawo daga masallaci. Sannan ya ce na zo mu je, muka je, na je na gaishe da uwar gidan, ita ma ya haɗa mu yayi mana nasiha. Sannan ya ce za a dinga raba kwana kwana bibbiyu. Amma yanzu zai fara yin sati ɗaya a ɗakina kamar yadda al'ada ya tanadar. Duk dai bata ce komai ba. Ya sake mana nasiha, ya sake danƙa mata amana na. Ya ce da ita wannan yarinyar kamar ƴarki take, don haka ki riƙe ta da amana. Ta ce ai ta tashi daga ƴana tunda ta zama kishiya na yanzu. Ya ce eh, duk da haka tunda dai kin girme ta, ke ki riƙe girman ki na babba. Ni kuma ya ce min kar na kuskura na rena ta. Ni dai ina zaune ina ji, ko ɗago kaina ban yi ba balle na kalli fuskan shi shi da ita. Sannan ya ce na tashi na je. Na tashi na tafi na bar shi a falon tare da matarsa. Ban san me suka tattauna ba. Gari ya daɗa wayewa, na ga yarinya ta kawo min abin karin kumallo. Na yi mata godiya. Shi ma ya zo, tare dai muka karya, ya ce min zai fita. Haka dai ya fita ya bar ni ni kaɗai. Can around ƙarfe 10 ƴan uwana suka fara zuwa. Aka zo aka yi irin dafan nan dai da ake yi a gidan amarya washe gari. Bayan an gama dafan ne, manya-manyan mu sun tafi, ya rage irin sa'annai na dai ƴan uwana. Suka ce min na zo mu je mu zagaya. Dama ban dudduba komai ba a gidan. Muka je. A gaskiya iyayena da yayyina sun yi iya ƙoƙarin su. Domin kuwa duk kayan da suka kawo min, wallahi tallahi ko ƴar masu kuɗi ne iya abin da za a yi mata kenan. Sun yi min kaya dai na daidai gwargwado.
Babu kunya, komai da komai sun sa min. Sannan garan kayan abinci kuwa, wannan ma sun fitar da ni kunya, domin sun min garan kayan abinci sosai. A cewar mahaifiyana, gidan kishiya za a kawo ni, don haka bata son abun gori, shi yasa ta dage da ita da ƴan uwanta suka min garan kayan abinci. Kayan gadona da kujeruna shima masha Allahu. Sannan ga fridge ɗina, sannan da ƙaramin TV. Ai kuwa na gode wa iyayena, ina ta tunanin ya aka yi suka yi wannan abun. Sannan ina ƙara gode musu, ina ƙara musu addu'a Allah ya sa nima na iya saka musu. Haka dai har nayi sati ɗaya, amma abun mamaki fa wannan al'adan bai tsaya ba. Har nayi sati ɗaya a gidan mijina. Har mijina yake tambaya na ya aka yi al'adan nan bai tsaya ba. Nace da shi nima ban sani ba. Ya tambaye ni kwana nawa na saba yi, nace mishi na saba yin kwana 3, in ya daɗe kwana 4. Bayan sai na sake faɗa wa wata ƴar uwana, sai take ce min eh, stress ma yana sa haka. Sai na sanar da shi, nace ai an ce gajiya ma yana sa haka. Don haka sai ya ce eh, shi ma ya san yana sa haka. Haka dai muka basar da maganan. In taƙaice muku dai, har mijina ya bar ɗakina a wannan satin, sati ɗaya da ake yi a ɗakin amarya, babu abunda ya shiga tsakanina da shi na rayuwar aure. Har mijina ya bar ɗakina babu abunda muka aikata sabida wannan al'adan. Hankalina dai bai kwanta ba, domin ban taɓa yin irin haka ba. Duk wani stress ɗin da zan going through, haka ɗin bai taɓa faruwa da ni ba, amma sai gashi haka ya faru da ni. Ba wai don bamu aikata komai bane yake damuna, amma na gaji da amfani da abu a ƙasa na kullum da kullum har na sati ɗaya. Kun san dai yanda yake kasancewa idan kana al'ada sannan baka iya sakewa. Abu ɗaya na gode wa mijina, domin kuwa ya ce da ni na dinga yin girki na, uwar gidana ma zata dinga yin nata, akan ita ta zaɓi haka. Ai kuwa na ji daɗi, sannan da na faɗa wa sauran ƴan uwana su ma sun ce hakan ya fi. Domin ita tana da yara manya-manya sosai, asali ma a cikin ƴaƴanta akwai sa'ana, amma kuma babu wani masu girma sosai, amma akwai sa'ana. Sannan babu wacce ta taɓa yin aure a cikin ƴaƴanta. Yawancin yaranta mata ne, amma tana da namiji guda ɗaya, shine a cikin ƴaƴanta ɗa namiji guda ɗaya ne, tana ji da shi kamar ranta, ko shi ma mijin na lura kuma yana son ta. Sannan ƴaƴan mijina na lura suna da hankali, duk da na lura ita babban tana jan min fuska, bata cika shigan harka na ba. In kaga tayi magana da ni, to ko an aiko ta ne ko wani abu. Baya ga haka bata shigan harka na, amma sauran wanda muke sa'a takan zo ɗakina mu zo mu zauna. A ranan na ji mahaifiyarta na mata faɗa akan zuwa ɗakina da take yi, amma ko washe gari bai hana ta zuwa ɗakina ba. Sannan mahaifinsu gaskiya yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya sauke haƙƙin kowa, sannan ya sauke haƙƙina, bai shiga haƙƙina ba, bai shiga na uwar gidana ba. Duk da dai kun san da cewa da uwar gidana ya fara sabawa, sannan ita ta manyanta, don haka ba zan yi kishi ko kuma in ce yana fifita ta a kaina ba. Sai dai ita dai ban san ko tana tunanin yana fifita ni a kanta. Ina labarin al'ada? Wannan al'adan fa bai tsaya ba, domin kuwa na yi wata ɗaya a gidan mijina al'adan nan idan aka ce miki mijina ya bar ɗakina ya koma kwanan ɗakin uwar gidana, to sai ku ga abu ya tsaya. Amma da zarar mijina ya dawo ɗakina, to a daren ranar za ku ga al'ada ya sake zuwa. Tun abun baya damuna har ya fara damuna, ya fara damun mijina, domin shi ma ya fara yin complain akan abubuwan da yake faruwa. Ni ɗin ban kawo tunanin ko wani abu ko wata ne tayi min ko wani abu ba. Kawai dai ina tunanin yanda ƴan uwana suke ce min a'a, ƙila wani matsala ne, a'a, ƙila infection ne yasa haka. Sai dai kuma kafin a yi aure kun san ana yin gwajin su genotype da su komai da komai, a ga ko kana da wani cuta ko miji yana da shi. Duk waƴannan gwaje-gwajen mun yi, sannan mahaifiyana har da na infection ta sa aka yi min. Bayan haka ma sai da ta ƙara bani magunguna na gargajiya na infection kala daban-daban. Amma kuma ban san ya aka yi haka ta faru ba. Da na sanarwa mahaifiyata abubuwan da yake faruwa a ranar da mijina ya kai ni gidanmu domin wannan matsalan, dama ban sanarwa iyayena ba, ƴan uwana dai wanda su ne suka zame min ƙawaye a yanzu, su na sanar mawa. Sannan kuma da na sanar mata hankalinta ya tashi. Ta ce tun yaushe hakan ya fara faruwa? Ta yi min faɗa sosai akan me yasa ban sanar mata ba. Na ce kin manta babu waya a hannuna ne, shi yasa ban sanar miki ba. Abin ya ɓata mata rai. Haka dai ta kira sauran ƴan uwana ta sanar musu da wannan yayar tawa.
Yayar tawa ta ce eh, ita ma ta ji labarin na fara al'ada a ranar da aka kai ni gidan mijina. Amma duk mun yi tunanin ko gajiyan biki ne ya sa al'adan nawa ya dawo. Ai kuwa mahaifiyana ta ce ai zama bai kama ta ba. Mahaifiyata ta ce saboda irin waƴannan abubuwan ya sa ta guji ni na je na auri wannan mutumin, sannan da ƙananan shekaruna na je na shiga cikin babban mace wacce a haife ta haife ni, da har zan yi zaman kishi da ita, gashi nan abubuwan da yake faruwa. Haka ta kira mahaifina ya dawo daga kasuwa, aka sanar mishi abubuwan da yake faruwa, shi ma kanshi ya ɗaure, sannan matan yayyena ma duk kansu ya ɗaure. Domin kuwa kowa hankalin shi ya tashi bisa abin da yake faruwa. Aka kira sauran yayuna a waya aka sanar musu, domin su sun riga da sun koma bakin aikin su. Matan su kuma ba yanzu za su wuce gurin su ba, sai sun ɗan kwana biyu tare da iyayena kafin nan su wuce gurin mazajen su. A haka dai muna ta jimami, mahaifina ya ce to yamma yayi na koma gidan mijina. Mahaifina da kanshi ya raka ni na tafi gidan mijina. Sannan na koma gidan kamar yadda mahaifina ya umarce ni, duk da mahaifiyana bata so na koma ba. A haka dai mahaifiyana ta bazama neman magani. Duk inda ta ji mai bada magani ko kuma wani abu haka za ta je ta nema. Da ta ji labari, duk da ba wani kuɗi muke da shi ba, amma mahaifiyana haka za ta je dai ta dinga kashe kuɗi, duk da taimakon mahaifina da kuma sauran ƴan uwana. Matan yayyena ma suna iya ƙoƙarin su. Ana cikin wannan tashin hankalin ne haka dai yayyena suka haɗa kuɗi suka siyo min waya babba dalleliya sabuwa a kwalinta, ƙiran Tecno. Ai kuwa kawo min wannan wayan ba ƙaramin daɗi na ji ba. Mijina ya ce me yasa suka kawo, ai shi ma yana shirin ya siya min. Suka ce to ai sun hutashe shi ne, gashi an gama hidiman biki ba a jima ba. Ya ce eh, yana sane, ya so ya siya min, wani abu ne ya ɗan dakatar da shi. Suka ce to sun hutashe shi. Ya yi godiya ƙwarai da gaske. Mijina gaskiya ba shi da girman kai, domin kuwa ya maida kanshi yanda kuka san shi ne ƙarami bisa kan yayyuna, yana girmama su sosai yanda kuka san dai shi ne ƙarami a yanzun nan, duk dai don ya auri ƙanwarsu. Mahaifiyana tana ci gaba da neman magani. Mijina shi ma yana nema min, amma duk maganin da ake kawo min yanda kuka san ana zubawa rijiya. Sai amfani da magunguna nake yi, ga na asibiti ga na gida. Mun je asibiti an mun gwaje-gwaje, an rasa gane menene yasa nake yin al'ada. Har wata likitan ma sai take tambaya na ko na yi family planning ne, na ce ban taɓa sanin menene ma family planning ba har na yi. Haka dai aka dudduba aka gani dai ban yi wani family planning ba. An rasa gane menene. Magani har na gaji da sha, ina shan na asibiti, ina shan na gargajiya. Ga ɗimbin kuɗin da mijina da iyayena suke kashewa. Mijina tun yana kashe kuɗi yana damuwa, amma daga yanzu na fara ganin kamar ya fara rage damuwansa a kaina. Duk da bai canza min ba, amma kuma an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Domin wani lokacin ana zaune ana hira sai ku ga ya haɗa rai kawai idan yana tare da ni. Na rasa ganewa ko me yasa hakan ke faruwa. Abinci na kuwa mijina ya jima da daina cin abinci na. Ya ce a gaskiya shi yana da ƙyanƙyamin na mace mai yin al'ada. Balle nawa wannan da na jima ina yi, a gaskiya shi yana jin ƙyanƙyami. Don haka abinci dai a gurin kishiyata yake ci, amma ranar kwana na ko yana zuwa yana kwana. Domin bai taɓa fasa daina zuwa kwana a ɗakina ba. Amma kar ku manta, duk ranar da mijina ya zo kwana a ɗakina to ranar al'ada yake zuwa min. Ranar da ya koma ɗakin kishiyana kuma al'ada ya ɗauke. A cikin garin neman maganin nan ne har mahaifiyana dai ta je wani guri aka sanar da ita akan idan har tana son wannan al'adar nawa ya tsaya, to sai dai a dawo da ni gida na zo na yi magani a gida. Domin ya za a yi al'ada kusan ana neman wata 3 bai fiye ɗauke na kwana 1 ko kwana 2 ba sannan ya sake dawowa. Idan kuka ganni kamar ba yarinya ƙarama ba, duk na rame na jeme, mijina ma ya fara complain domin da dukkanin alamu ya fara gajiya. Da mahaifiyana ta zo ta sanar wa mahaifina da cewa ga abin da aka faɗa mata a gurin neman magani. Mahaifina ya ɗan yi jayayya kaɗan, ya ce bai kamata a ɗaga ni daga gidan mijina ba. Duk wani maganin da zan sha na sha a gidan mijina. Amma ko da ya ga mahaifiyana ta dage suna neman abin ya zama musu tashin hankali, ga surukannai a gida, ya ce to shikenan ya amince. Haka ya samu mijina da magana. Ai kuwa mijina kamar jira yake yi a faɗa mishi, ai kuwa ya ce eh, an dawo gida. Da ya dawo gida ya sanar da ni akan cewa gashi gashi, ya ce na shirya kayana zai kai ni gida. Haka na shirya tsaf, ya ɗauke ni ko ya kai ni gida, sannan ya danƙa min kuɗi 10,000 ya ce na riƙe ko da zan siyi wani abu. Da na dawo gida na fara shan magani.
Ina shan magani ba a yi sati ɗaya ba na warke, al'ada ya tsaya. Mahaifiyana ta ce kar na faɗa wa mahaifina, sannan ta ce kar na faɗa wa mijina. Mijina kuwa a duk safiya sai ya kira ya ji lafiya na, sannan ya tambaye ni ko ina da buƙatar wani abu. Katin waya kuwa yana sa min akai-akai. Yana sa min katin waya akai-akai, sannan yakan zo ya duba ni duk bayan kwana 3, sannan ya bani wasu kuɗaɗen. Duk da ba wani abun nake siya ba gaskiya a gida, tun asali na ban saba da kumara ba balle yanzu. Sai dai idan ya bani sai na bawa mahaifiyana, ita kuma ta ce a'a, na ajiye nawa ne. Idan na ce ta ƙara a magani sai ta ce a'a. Shi ma wani lokacin sai ya bani ya ce gashi na bawa mahaifiyana akan a ƙara a neman magani. Amma kuwa mahaifiyana bata amsa, ta ce a'a, wannan kuɗina ne, na ajiye abuna a hannuna. Haka dai muka ci gaba da shan maganin nan. Duk da na samu lafiya, amma sai da aka yi wata ɗaya cir mahaifiyana ta gani eh na fa samu lafiya, sannan jikina ya fara dawowa. Ba dole jikina ya dawo ba ana irin wannan masifan? Ai dole jiki ya dawo, ya za a yi a ce mutum ya dinga zub da jini akai-akai ba tare da ɗagan ƙafa ba? Ai dole ya rame ya zama abin tausayi. Amma kuwa gashi bayan na daina duk jikina ya fara dawowa, na fara yin fasali. Ta sanar wa mahaifina to na samu lafiya, al'ada ya tsaya. Mahaifina ya ce to ya kamata na fara shirye-shirye domin komawa gidan mijina. Ta ce a'a, a bari dai na ɗan kwana biyu kaɗan ko na ƙara kumari. Haka mahaifina ya amince, amma bayan sati ɗaya ya sake tuntuɓar maganan gaskiya ya kamata in koma. Sannan mijina ma ganin na fara samun lafiya duk na murmure, shi ma ya fara min maganar ya kamata na koma tunda ya riga da ya san na samu lafiya. Na ce mishi to shikenan. Ai kuwa yana ta zumuɗi, yana ta rawan ƙafa. Babu abunda baya kawo min, duk abunda na ce mishi ina so yana kawo min. Ranar da aka sa zan koma kuwa shi ma da kanshi ya zo ya ɗauke ni kamar yadda ya kawo ni. Mahaifiyana ta so ta kira a zo a raka ni, amma ya ce a'a, mahaifina ma ya ce a'a, tunda dai ba yaji na yi ba, ba sai an raka ni ba. Matan yayyina da zan tafi duk suna kewana, domin kuwa zamana tare da su a gaskiya yayyina sun yi dacen mata, domin gaskiya kowaccensa ƙoƙari take yi domin ta kyautata min. Yayyina kuwa muna gaisawa ta waya. Mahaifiyana da zan tafi ta min nasiha akan na ƙara riƙe Allah, sannan na riƙe addinina. Duk da ita bata yarda da abin da aka ce cewa kishiyata ba ne tayi min wannan abun, amma gaskiya na riƙe addini sannan na dage da yin azzakar. Abubuwan da mahaifiyana ta faɗa min kuma na ji, sannan kuma na sa su a raina akan zan aikata. Haka mijina ya zo ya ɗauke ni muka wuce gidana tare da shi. Bayan mun wuce gidan ne, a ranan dai a ɗakina zai kwana. Muna zuwa gida na shiga na je wanka kenan, sai gashi na ga kuwa abu ya dawo. Hankalina a tashe na kira na nuna mishi ga abunda yake faruwa, ga abunda na gani. Shima hankalin shi ya tashi, domin kuwa da ba don na kira na faɗa mishi cewa ga abunda na gani ba, ya ce zai yi tunanin ko ƙarya ne nake yi, kawai dai bana son wani abu ya faru da shi tsakanina da shi ne a ranar, shi yasa na yi ƙarya. Amma kuwa gani da idon shi yasa ya tabbatar. Hankalin shi ya tashi, ya koma cikin ɗaki ya zauna a bakin gado ya haɗa tagumi yana tunanin ya za mu fito ma wannan al'amarin. A daren ranar na kira gidanmu na sanar da su cewa ga abunda yake faruwa da ni. Mahaifiyana hankalinta ya tashi. Ta ce wa mahaifina a gaskiya sai dai a raba auren nan, domin dama ita an riga da an sanar da ita cewa kishiyana ne take aikata wannan al'amarin. Sannan idan ba tana son ta rasa ƴarta ba ne, a gaskiya in dai har zan ci gaba da zama a wannan gidan, abun nan zai ci gaba da faruwa. Mahaifina shima kanshi ya ɗaure, domin kuwa ya rasa yanda zai yi ya fito wa mijina da cewa a gaskiya ga abunda yake faruwa. Haka dai muka kwana a ranar cikin jimami da tashin hankalin wannan al'adan da ya dawo. Washe gari ma al'ada ya ci gaba, amma ranar da mijina ya koma ɗakin kishiyana, haka dai abu ya sake ɗaukewa. Na kira na sanar da cewa gashi gashi abunda yake faruwa. Muna haka ne ban san ko mahaifina ya kira mijina ba ne ya faɗa mishi cewa gaskiya ga abunda aka faɗa. Sannan aka ce idan ba gida ba ne na bari, gaskiya abun nan ba zai tsaya ba, su kuma gaskiya basa son abunda zai taɓa lafiya na, sannan ya zo ya tada musu hankali. Mijina dai ni dai ranar na ga ya dawo duk ranshi a haɗe, ranshi a ɓace. Ban tambaye shi ko me ya faru ba, ya ce min na haɗa kayana akan yau zan je gida. Na ce da shi lafiya, ko wani abu ya faru ne? Ya ce a'a, magani dai zan kuma komawa na sha. Na ce mishi to shikenan. Duk wannan abun da yake faruwa kishiyana bata taɓa ce min ya jiki ko wani abu ba. Sannan bata taɓa nuna min da cewa ta san abunda yake faruwa ba tun daga ranar da aka kawo ni.
Ita dai tana ganina ina rayuwa, sannan tana ganina ina canzawa, amma bata taɓa tambaya na ba. Yarinyar ta kuwa wanda ta saba da ni tana yawan tambaya na me ya faru. Ni dai ban faɗa mata komai ba. Sai ta ce ko dai ta samu ne, sai dai na yi murmushi kawai domin bana son wani irin wannan hiran ya shiga tsakaninmu. Haka na shirya na sake sallaman ta muka wuce gida. Sannan wancan karon zamana a gida bata taɓa zuwa ta duba ni ba. Sai dai yarinyar ta ne ta taɓa zuwa ta zo ta duba ni sau ɗaya kawai. Baya ga haka babu wanda ya sake zuwa ya zo ya duba ni. Ko a waya kuwa bata taɓa kira ba. Shi dai mijin namu idan ya zo sai dai ya ce min wance ta ce tana gaishe ki, ni kuma in amsa akan ni ma ina gaishe su. Wannan karon da na wuce gida, mijina bai bani kuɗi ya ce da ni a'a gashi nan kashewa kamar yadda ya bani a karon farko ba. Ya kai ni ya ajiye ni, ran shi a ɓace, fuskan shi a haɗe. Haka dai muka yi sallama na wuce cikin gida, shi ma ya wuce. Bai ma shiga cikin gidan ya gaishe da iyayena kamar yadda ya saba ba. Ni dai ban san me yasa ba, amma jikina yayi sanyi, hankalina ya tashi. Ku kasance tare da ni a wannan pejin domin jin wannan labarin ya zai ƙare na rayuwar Hasiya. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko kayi shiru. Kar ku manta ku yi mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa yanda duk lokacin da na yi posting za ku samu wannan labarin na rayuwar Hasiya. Ka faɗi alkhairi ko kayi shiru. Allah ya sa mu dace. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya mun magana
Please subscribe to my channel. Thank you.
Suna Beauty Boss 280. Tun daga ranar da mijina ya zo ya ajiye ni a gida ba tare da ya shiga cikin gidanmu ya gaishe da iyayena ba. Haka ya wuce abunsa. Tun daga sannan na fara ganin canji tattare da mijina. Sam ya daina kira na ya ji lafiya na kamar yadda aka yi karo na farko. Wancan karon da na zo gida yakan kira ni ya ji lafiya na. Sannan yakan zo ya duba ni bayan kwana 3, ya bani wasu kuɗaɗe. Ya ce ko da buƙatansu za ta taso, ko kuma ya ce mu ƙara a magani. Amma wannan karon sam ya canza, baya kira na. Abun duk ya dame ni, hankalina a tashe. Sannan idan na kira sa ba zai amsa ba. Wani lokacin kuma idan ya amsa, sai ya ce da ni ai yana aiki ne, idan ya samu lokaci zai kira ni. Akwai wata rana da na kira shi ya ɗauka, sai nake ce da shi, wato in ban kira ka ba, ba za ka kira ni ba. Kawai sai bawan Allahn nan ya canza, inda yake shiga ba nan yake fita ba. A cewansa meye ne don na kira sa in bai kira ni ba, ko ban san yana da abubuwan yi ba ne, ko zuwa zai yi ya zo ya tare a gabana ya in dinga juya shi kamar yadda nake so, shi fa yana da abun yi. Sannan ya ce da ni idan bani da abun faɗa, shi yana so ya kashe wayan shi domin yana da abun yi a gabansa. Ƙit ya kashe waya ba tare da ya saurari me zai ji daga bakina ba. Dama a ranar kuwa na kira sa ne domin mahaifiyana ta ce na kira sa. Ta tambaye ni me yasa ta ga ba ma cika yin waya kuma baya zuwa. Sai na ce mata ni ma ban sani ba. A cewanta sai ta ce ƙila na yi masa wani laifi ne kannan na bar gida. Na kira sa na ba sa haƙuri. To kiran da na masa kenan. A gaban mahaifiyana ne ya yi wa'innan maganan, amma saboda kar ta ji me muka yi, kawai sai na wayance, na yi kaman ba abu mai ɓacin rai ya faɗa min ba. Sai da ta tambaye ni ya muka yi, sai na ce mata ai yana aiki, don haka ai ba mu samu yin magana ba, baki gani ba. Ta ce da ni to shikenan, da daddare sai ki samu ki kira sa. Haka dai na yi ta jimami a raina, ina tunanin me zan yi ma wannan bawan Allah da har zai min irin wannan maganan a waya, sannan ma ya kashe waya. Na fara tunani, amma duk kaina ya ƙulle, na rasa yanda zan yi. Ga rashin lafiyan da nake fama da shi, abu sai ƙara gaba yake yi, amma kuma ga yanda yake min. Wani zuciyan sai ya ce da ni kayya, lafiyanki shine yafi muhimmanci, domin kuwa idan baki da lafiya baki da muhimmanci a rayuwan kowa ma. Haka dai na basar, na cire komai a raina. Muna haka ne ‘yar uwana wacce take garin Kaduna ta haihu. Mahaifiyana ta ce to na shirya na je suna, duk da bani da lafiya amma ya kamata na je, ko babu komai ‘yar uwana za ta gan ni, sannan ma za ta ji daɗi a ce yanzu ga wasu ‘yan uwanta sun zo. Dama can idan ta haihu sai dai wasu dangi daga cikin na mahaifiyana su je, daga baya kuma mahaifiyana ta zo ta je. To yanzu tunda na yi aure Ya kamata in tafi. Haka muka shirya muka ɗibi jiki da ni da matan yayyina muka wuce garin Kaduna domin taya 'yar uwana murnar haihuwa, sannan mu tsaya a yi suna. Mun tafi suna ya rage kwana 2. A gaskiya 'yar uwana ta yi sa'ar miji, duk da suna cikin family house ne, amma mijinta ya keɓe mata gurinta, sannan gidanta ɗaki biyu ne da falo guda ɗaya sai bayi da kicin. Mijinta dai ba mai kuɗi ba ne, amma gaskiya idan ka ga yadda suke rayuwa a ɓangaren su zaka ce ko yana da shi ne, amma dai rufin asirin Allah ne kawai. 'Yar uwana ta yi farin cikin ganina sosai, sannan ta tarbe mu tarba na mutunci, ta ba mu duk wasu abubuwan da muke da buƙata da ni da matan yayyina haba-haba, sannan 'yan uwan mijinta suna ta shigowa muna gaisawa. Mu ma kuwa da muka yi wanka muka ci abinci muka huta, ta zazzaga da mu shashi-shashi, ɓangare-ɓangare na cikin wannan family house ɗin da suke. Gidan da suke babban gida ne, sannan da surukanninta a ciki, amma kuma da gani dai ba su da matsalan komai, kowa na harkansa ne. Sannan duk yaron da ya taso a gidan sai yayi gininsa a gefe guda ya sa matansa. Haka dai suke da matan yayyi da matan ƙanne, sannan da iyayen mazajen su. Kafin na tafi, na sake kiransa domin na faɗa masa cewa zan tafi Kaduna. Ya ce da ni idan na ga dama na tafi gaba da Kaduna, shi ba damuwansa ba ne. After all, amfanin me nake masa? Ai a gidanmu nake, don haka in yi duk abin da na ga dama. Maganar nan ya ƙona min rai, amma na san idan na faɗa wa mahaifiyana a wannan lokacin, za ta sanarwa da mahaifina, sannan kuma za a iya hana ni wannan tafiyar. Haka ya sa na kama hanya na yi tafiyana ba tare da na faɗa masa ba. Ana gobe sunan 'yar uwana, ɗa namiji ta haifa, don haka ana gobe suna. A gurin taron da muke yin aikin gobe sunan ne, sai ga wata mata ta zo, da iskan matan ya tashi. Ni ban san ya aka yi iskanta ya tashi ba, kawai dai na ga dai an ce mata iskanta ya tashi. Da yake ban taɓa ganin yadda iska yake tashi ba, sai dai na ji labari, na ce ai kuwa zan je in gani. Matan yayyina suka ce mu tafi. Muka tafi ɗayan ɓangaren domin ganin matan da iskanta ya tashi. Ɗaya ne daga cikin matan ƙannen mijin yayana, 'yar uwarta ce ta zo iskanta ya tashi. Ina zuwa sai cewa take, ai ni babu wadda ta min wannan abun da nake tattare da shi sai matan mijina. Sannan idan har na koma mu je mu tunkare ta, idan ta yi musu, ita a biya mata kuɗin mota, za ta zo ta tona mata duk wasu abubuwan da take yi. Sannan ma mijinta ya jima yana son ƙara aure, amma takan yi asiri ne domin ta karya abun. Kawai nawa dai ta rasa yadda za ta yi ne, ta bari aka yi aure. Sannan ta jefe ni da zuban jini. Don haka wannan zuban jinin idan har ina so in daina shi, sai na bar wannan gidan. Tana nufin sai na bar gidan, ba wai sai mijin ya sake ni ba. Kawai dai tana nufin akan sai dai na bar gidan, in ya so ko wani haya ne ya kama mu. Ai kuwa hankalin jama'a ya tashi, ni kuwa duk na ji wani iri, domin ta faffaɗi maganganu da dama wanda duk na ji kunya, wanda bai san matsala na ba ma duk an sani. Haka na ja jikina na wuce shashin 'yar uwana. Da muka tafi muka zauna muna ta jimami. 'Yar uwana na ta magana, ta ce shi ya sa aka hana ni auren mai mata, amma ni ga ni mai ladabi, na amince, ga shi na aure shi, yanzu ya zame min masifa da bala'i. Haka dai muna ta jujjuya maganar muna maimaitawa. To ganin dai yamma ya yi, kar mu tayarwa da mahaifiyana da hankali, ya sa ba mu kira ta ba, muka ce za mu bari in ya so bayan suna sai mu kira ta mu faɗa mata. An yi suna washegari, yaro ya ci suna Ahmad. Daga nan kuma washegarin sunan muka zauna muka fara shirin maganar tafiya, domin kuwa maganar da wannan matan ta faɗa ba abin mu zauna ba ne. Dama mun so sai mun ƙara ko da sati ɗaya ne a cewar 'yar uwana, amma yanzu kuwa zama bai kama mu ba, dole mu koma mu san na yi, domin yadda abubuwa yake tafiya ni ma na fara gajiya, sannan abun ya fara bani tsoro. Sannan wannan mata mai iskan ta ƙara da cewa yanzu haka ta riga da ta sa wa mijina ƙiyayya na a ranshi, idan ban yi a hankali ba zai sake ni. Ai kuwa na sake yarda da wannan, domin yanda ya canza min mijina, yanda ka san dai dole aka masa ya aure ni, haka ya canza min. Haka muka shirya bayan suna da kwana 2 muka kama hanyar garin Azare domin mu je mu ji yadda za mu yi da wannan cakwakiyan da yake kaina.
Mun isa gida lafiya, sannan mun zauna, mahaifiyana ta yi mana abinci domin tarban mu. Da gani dai ta yi kewan mu, ta riga da ta saba da matan 'ya'yanta. Da take yi da su, daga ka gansu ka san ta yi kewan su. Domin ta ja su a jiki ne kamar 'ya'yanta, babu wani maganar uwar miji yanda suke yi da ita. Ga su su ma sun maida ita kamar kakansu. Haka dai suke yi, kuma haka ya kamata ya dinga kasancewa tsakanin matan ɗa da kuma uwar miji, ba wai a zama kaman wuta da auduga ba. Bayan mun huta da daddare, ɗaya daga cikin matan yayyena ta zo ta same ta, ta zayyana wa mahaifiyana abubuwan da yake faruwa. Sannan ta faɗa mata abin da wannan mata mai iskokan ta ce. Mahaifiyana ta ce eh, ita ma a neman magani an ce da ita idan ban bar wannan gidan ba, zuban jini yanzu na fara, domin ko da na warke, idan har na sake komawa wannan gidan, to zan fara wannan zuban jinin. Sai dai ta yi wa mahaifina magana akan ya yi ma wannan abokin nasa magana, ko zai nema min ko gidan haya ɗaki ɗaya ne, ya fi kwanciyar hankali da wannan masifan da ake ciki. Amma mahaifina ya ce da ita a'a, baya so ya takura mishi, sannan shi bai ma san ya zai tunkare sa da wannan maganan ba. Sai dai yanzun kam dole a san yanda za a yi. Ta ce ko ya kama min haya ko kuma ya bani takardana, domin ita ta gaji da wannan al'amarin. A nan ne matan yayana take sake sanar da mahaifiyana akan cewa ai yanzu ma an dasa ƙiyayya a tsakaninmu. A nan mahaifiyana take ce no wonder, ta lura tunda na dawo gida kusan wata 4 kenan, bata cika ganin muna waya ba. Sannan idan ta tambaye ni sai na ce da ita ai muna magana da daddare ne, domin da rana yana gurin aiki. Sannan ma ta ga ko zuwa irin ya zo ya duba ni kamar yadda ya saba da farko ya daina zuwa. Ita dai abun ya ɗaure mata kai, sai dai bata son ta takura mun, shi yasa. Ko da yake tana yawan faɗa min na rinƙa riƙe sirrin gidana, ina ga shi yasa ban iya faɗa mata ba. Abun duk ya damu mahaifiyana sosai. Muna kwance ranar na ga mahaifiyana ko bacci kasa yi tayi, tana ta juye-juye. Washe gari da safe bayan mun yi sallah mun gaishe da mahaifina kamar yadda muka saba. A nan ne mahaifiyana take sake jaddada mishi yanda abu ya faru dai da mu a Kaduna. Take faɗa mishi gashi gashi. Yanzun kan ita gaskiya bata yarda ba. Tunda dai yanzu na fara samun sauƙi, ya kamata a san wanda ake ciki. Idan zai kama min haya to, idan kuma zai bani takardana ne, kowa ma ya huta. Shi ya huta, ni ma na huta to. Amma ita ta gaji da wannan kai kawon, ta gaji da wannan tashin hankalin. Mahaifina yayi shiru, can ya ce eh, shi ma abun ya fara damunsa. Sai dai kar ta manta wannan abokinsa ne, duk da ba sa'ansa ba ne, amma yana mutunta sa, ya ɗauke shi kamar aboki. Sannan kuma ma yana ganin sa ne yanzu kamar uba, tunda akan baya son abin da zai kawo musu tangarɗa a mutuncin da suke da abokantakansu. Amma kuma zai yi ƙoƙari domin ya sanar masa, idan kuma abu ya gagara zai nemi magabatansa, wato waliyansa kenan. Mahaifiyana ta ce to dai da haka ya fi. Bayan sati ɗaya ne mahaifina ya zo ya samu mahaifiyana yake faɗa mata ai ya yi masa magana. Sannan mijina ya nuna gaskiya shi ba zai iya raba iyalansa ba. Don haka gaskiya sai dai na dawo kawai na ci gaba da zama a gidansa. Ai kuwa mahaifiyana ta ce babu inda zan je idan har ba zai kama min haya ba. Ba zai yiwu a zo a kashe mata yarinya ba. Ni na yi aure, ni ban yi kumari ba. Kullum sai jemewa nake. Ba ma dole na dinga tsotsewa ba, ina zuban jini kullum. Yanzu dai kar ku manta tunda na dawo gida ina shan magani, wannan zuban jinin ya daina. Sai dai yanda mijina bai bada haɗin kai domin na koma gidana ba ne shi yasa har yanzu ban koma ba, nake zaune a gidan iyayena. Sannan shi kuma ya ce ba zai kama min haya ba. Mahaifiyana kuma ta ce ba zan koma wannan gidan ba, sai dai ya kama min haya. Haka dai suka ta ja ni in ja ka. Da abun ya so ya gagara ne sai mahaifina ya nemi waliyansa domin ya faɗa musu abubuwan da ake ciki. Sun yi magana na fahimta. To ban san ko ya aka yi, ko ya amince ko bai amince ba. Ni dai kawai ranar da mahaifina ya dawo ya ce na shirya, mijina zai zo ya ɗauke ni. Ai kuwa na shirya, da na shirya ya zo da daddare ya zo ya ɗauke ni, na gaishe shi ya amsa ba yabo ba fasala. Kamar dai yadda dai kuka san na kashe masa uwarsa, haka dai ya amsa mun. Ya kama hanya muka je gida, muna zuwa gida ya ajiye ni. Ko taya ni kwashe kayana bai yi ba, ya shige cikin gida abun shi. Da na kwashe kayana na shiga da shi, babu wanda ya zo ya ce min komai. Ko wannan 'yar mijin tawa wanda muka saba bata zo ta ce min komai a wannan daren ba. Ɗakina duk ƙura, haka dai a daren na samu na share ciki inda zan kwanta, na kwanta nayi bacci.
Washe gari na tashi na yi aiki. Dai a daren da na koma gidan, jini bai ci gaba da zuba min ba. Amma kuma bayan sati ɗaya da dawowa na, jini ya fara zuba min. Kuma tun da na dawo mijina bai taɓa zuwa ɗakina ya zo ya kwana ba. Duk da da na dawo ya kamata a ce ya zo ɗakina ne ya dinga kwana kamar yadda addini ya ce. Ya zo ya yi min kwana biyu na sannan ya koma ɗakinsa. Amma mijina bai dawo ba, ni ma kuma ban neme sa ba. Bayan sati ɗayan da jini ya dawo na kira mahaifiyana na faɗa. Sannan ma mijina baya son shigowa shashina. A cewansa shashina yana mishi warin bunsuru ne. Ni ma karan kaina warin nake masa. Abin dai duk ya dame ni yanzu in kuka ganni na sake sukurkucewa duk na fita hayyacina. Kaman ba yarinya ƙarama ba mai jini a jika. Tun da na dawo da mijina baya zuwa gurina, ya ce ɗakina na masa warin bunsuru, ni ma karan kaina ina masa warin bunsuru. Ban faɗa wa kowa ba. Already na riga da na san inda matsala na take. Sannan ita ma bata shiga harka na. Da safe ma in na gaishe ta sai ta ga dama ta amsa, idan ta ga dama ba za ta amsa ba. Mijina ko baya zuwa shashina, in ka ga ya zo, to zai zo ya bani kuɗin abinci ne ko in ce kuɗin cefane, domin kayan abinci dai yana kawowa suna store, sai dai ki je ki ɗiba. Kuma kar ku manta ba tare muke yin girki ba, kowa yana yin girkinsa ne. Don haka hakan ya zo min da sauƙi. Yaranta kuwa ta riga da ta hana su zuwa shashina. Ni kuwa dama bana fita, kullum ina cikin ɗakina. Daga cikin ɗakina sai falo. In kuka ganni a waje to na fito na share farfadan gurin ne. Ina gama sharan kuwa da sassafe zan koma ciki. Babu abin da nake yi sai addu'a, na riƙe Allah, kullum ina tashi yin sallan dare. Amma in kuka ganni duk na sukurkuce, na fita hayyacina. Yarinya ƙarama da ni damuwa ya min yawa. Na tabbata a yanzu idan aka je aka gwada ni sai an tadda ni da hawan jini a wannan lokacin. Ban faɗa wa mahaifiyana halin da nake ciki ba. Al'ada kuwa ya riga da ya dawo, ko kuma na ce zuban jini, bayan sati ɗaya da dawowa na wannan gidan. Ga kuma matsalolin da suka shigo su ma duk ya ƙaru. Don haka na riƙe Allah, ina yin nafila, ina roƙon Allah. Sannan ina ƙoƙarin yin sadaka. Idan har na ji almajiri zan kira sa na ba sa abinci da niyyana na Allah ya bani lafiya. Sai dai kash, ban so mahaifiyana ta sani ba. A wani safiya bayan na tashi na gama abin da nake yi, na yi abinci ko iya ci ma ban yi ba. Kawai na ji sallaman ‘yan uwana, wato matan yayyina kenan. Ai kuwa zuciyana ya tsinke domin na san dole tabbas su je su faɗa wa mahaifiyana halin da ake ciki. Suka shigo, bayan sun shigo mun gaisa, suna ta kallo na, na kawo musu abinci da ruwa. Sun ci abinci sannan sun sha ruwa, bayan sun numfasa suke tambaya na lafiya kuwa? Ya suka ga duk na jeme duk da dama can ba wani jiki ne kike da shi ba. Sai suka ce a'a, ko dai abun ya samu ne, wato suna nufin ko juna biyu ta samu kenan. Na ce hmm. Suka ce to ki yi magana mana, na yi shiru. Suka ce da ni a'a, ko dai baki ɗauke mu a matsayin ‘yan uwanki ba ne, domin mun tabbata da ‘yan uwanki ne suke tambayan ki wannan abun da kin faɗa musu duk da su maza ne. Ai kuwa a nan ne na fashe da kuka. Ina kuka, bayan na yi kuka na iya yi na suka bar ni na yi. Sannan suka tambaye ni to me ya faru? A nan ne na musu bayanin duk halin da nake ciki. Ai kuwa na bar su baki buɗe hankali a tashe. Suke ce da ni a'a, shi ne ban faɗa ba. Mahaifiyana a tunaninta ko komai ya samu ne. Suka ce yanzu na bar su a cikin duhu, na bar mahaifiyana a cikin duhu. Sun yi min faɗa ƙwarai da gaske. Shin ina da wanda ya fi su ne ko kuma ina da wanda ta fi mahaifiyana idan ma ba zan faɗa musu ba? Duk su sun yi tunanin ko komai ya yi sauƙi ne. Jin shiru ya yi yawa shi ya sa mahaifiyana ta turo su su zo su duba ni su ga ko lafiya lau nake. Ko da yake an ce in ka ji shiru lafiya ne. Ashe wannan shirun ba lafiya ba ne. Ni dai ban ce musu komai ba, kaina a ƙasa yake. Duk na rasa yadda zan yi. Ina tunanin ya zai kaya tsakanina da mahaifiyana da kuma mijina. Haka dai bayan sun ini mun, sannan suka ce za su sanar da mahaifiyana halin da ake ciki. Na roƙe su kar su sanar da ita, akan su bari zan ci gaba da kai kukana gurin Allah. Suka ce min su gaskiya idan suka min alƙawarin ba za su faɗa mata ba sun yi min ƙarya, domin ba za su iya yin shiru ba. Domin idan nan gaba magana ya fito ma mazajensu ba za su bar su ba. Ai kuwa suna zuwa gida ina ga sun faɗa mata ne, a wannan daren kuwa sai ga mahaifiyana a gidana. Abin da mahaifiyana bata taɓa yi ba, tunda na zo gidan mijina bata taɓa zuwa ta duba ni ba, sai dai ta aiko a zo a duba ni. Yanda kuka san ni ce ‘yar fari, wai a cewanta tana kunya. Jin sallaman mahaifiyana da kuma matan yayyin nawa sun dawo da daddare, hankalina ba ƙaramin tashi yayi ba. Sannan suka zauna muka gaisa, suka ce da ni ina mijina? Na ce mata ai ya fita.
Ce mata ya je yin sallan isha bai dawo ko ba, domin ban ji shigowansa ba. Suka ce okay, suka ce bari su gaisa da kishiyata. Ni dai sun tafi, ban san ya suka yi ba, na ga sun dawo jikinsu duk a sanyaye. Ban ce da su komai ba, muka zauna muka ci gaba da hira. Mahaifiyana tana ce da ni yanzu na kyauta kenan da na ɓoye mata irin wannan abun, sai dai kawai kila ma a ji mutuwa na, da ba don sun zo ba. Na duba na gani yanda na koma. Ko ita da ta haife ni ma bata sukurkuce kamar yanda na sukurkuce ba. Ni dai kaina a ƙasa ina ce da ita ta yi haƙuri, don Allah ba zan sake ba. Haka dai ta ce yanzu dai ita za ta zauna har sai mijina ya dawo. Domin ko faɗa wa mahaifina ba ta yi za ta zo ba, don ta san zai iya hana ta. Don haka gaskiya ita ba za ta tsaya kunya a cuce ta ba. Muna zaune na ji sallaman shi ya shiga cikin gida, ya rufe ƙofa. Bai zo shashi na ba. Matan yayyena suke ce da ni haka yake zuwa, baya zuwa ya mun ko sai da safe. Na ce baya zuwa, sannan ma tun da na dawo bai taɓa zuwa ya kwana a nan ba. Cewa yayi ina warin bunsuru. Ai ko mahaifiyana ta sake abin duk ya bata mamaki. Tana ta salati. Na ce hmm. Muna dai zaune. Ta ce na je na yi mata sallama da shi. Na je na yi sallama a ƙofan ɗakin kishiyana. Na jima ina sallama kafin nan ta leƙo ta ce me ya faru? Na ce da ita ana son ganin shi ne. Ta ce wa? Na ce mijina. Sai ta yi tsaki ta koma ciki. Can sai gashi shi ma ya fito ranshi a haɗe yanda dai ya saba idan ya ganni yanzu. Na ce da shi mahaifiyana ce ta zo gurinsa tana son ta gan shi. Ya ce to gashi nan zuwa. Can sai gashi ya zo ya same mu. A nan ne mahaifiyana ta zayyana mata duk halin da aka ce ina ciki. Don haka yanzun nan ko ta bata takarda domin ita a daren nan za ta tafi da ‘yarta. Bai ce da ita komai ba, yana dai zaune kansa a sunkuye. Mahaifiyana na ji mamakin yadda ta rufe ido ta yi wa mijina tas, babu kunya kamar yadda ta saba. Yana dai zaune shi dai bai ce da ita komai ba. Ita kuwa ta nace sai dai ya bata takarda ta tafi da ni. Bai ce da ita komai ba, ta ce na shiga na haɗa kayana. Ni ma ina zaune ban ce komai ba, ina jiran ya bani izini. Da ta ga bani da niyyan tashi ta ce wa matan yayyena su shiga su haɗa min kayan da zan tafi da shi. Su kuwa da gudu suka shiga suka je suka harhaɗa min abubuwan da nake da buƙata. Suka san zan buƙata suka fita da shi. Haka dai ta sa ni na sa hijabi na, ta ja hannuna muka fice daga wannan gidan. Muka bar shi nan zaune. Ban san ya aka yi ba, da daddaren dai kawai mahaifina ganin mu yayi niƙi-niƙi da kaya da daddare kusan ƙarfe 11. Da ya gan mu ya ce a lafiya? A nan ne mahaifiyana ta sanar da shi halin da matan yayyena suka je suka same ni, sannan da duk yanda suka yi. Mahaifina ya nuna ɓacin ransa akan me yasa bata jira ya dawo ba. Ai ko menene ma za ta yi ya kamata ta jira ya dawo. Ita dai bata ce mishi komai ba, sai dai yayi haƙuri da ta ce mishi. Dukanmu muka je muka kwanta. Washe gari da safe bayan mun yi sallah, mun je mun gaishe da mahaifina kamar yadda muka saba idan muka yi sallah. A nan ne ya zaunar da ni ya min nasiha daidai nasiha, ya ce da ni na yi haƙuri. Duk wannan abun da yake faruwa shi ya sa ni a ciki. Domin da bai amince ya ba da ni ba, da haka bai faru ba. Sannan insha Allah Allah ba zai kunyata ni ba. Ko don biyayyan da na masa a lokacin da za a fara yin maganar auren nan. Allah ba zai kunyata ni ba, sannan Allah zai bani lafiya. Ku kasance tare da ni a kashi na 10 domin jin ya wannan labarin zai kaya tsakanin Hasiya da mijinta. Zai sake ta ko ba zai sake ta ba? Bayan nan na wuce ɗaki na je na gaishe da Umma na. Sannan na kwanta na koma bacci. A wannan baccin nawa ba ƙaramin mugayen mafarkai na yi ba. A birkice na farka, mahaifiyana ta tambaye ni lafiya? Na ce mata mafarki na yi, sai ta ce da ni to na yi addu'a. Haka dai na yi addu'a, sannan na tashi na tafi yin wanka. Na shiga wanka, na zo yin wanka kamar yadda na saba. Ai kuwa sai na ga babu al'ada, ya ɗauke. Jinin da yake zuba min babu shi. Jinin da a rana sai na canja ƙunzugu sama da guda biyar, amma wannan kam babu komai a cikin wanda na sa da daddare na zo gidanmu, wato wanda na sa a daren da na zo gidanmu kenan. Abin ya bani mamaki kuma bai bani mamaki ba, domin wannan abu ne da na san da shi. Idan na sa ƙafana na bar gidan mijina to jini ya tsaya. Idan kuma na shiga cikin gidan to jini ya dawo min kenan. Haka dai da na fita wankan nake faɗa wa Umma na akan cewa ai jini ya tsaya. Ta ce ai ita kan yanzu duk abin da zai faru, babu abin da zai sa na koma wannan gidan nan. Tana faɗa matan yayyena na goya mata baya. Suka ce gaskiya kam. Ta ce ai wallahi gara a raba auren nan. Sai na ce da ita Umma, amma kar ki manta shi ya samar ma yaya aiki.
Ta ce eh, shi ya samar masa, tunda ta sanadinsa ne ya samu aikin. Amma kuma ba zai yiwu a ce kina cutuwa ba, shi ma yana cutuwa. Gwara kawai ya sawwaƙe miki, kowa ya haƙura. Ni dai har raina ina son mijina, domin kuwa mutum ne mai hankali, duk da ya manyanta, ya girme min sosai, a haife ya haife ni, amma kuma da ka gan shi ka ga mutum mai kamala, mai hankali. Na san da cewa duk abubuwan da yake aikatawa ba a yin kansa ba ne, amma ya na iya? Idan har Umma na ta ce sai dai a raba auren nan, gwara a raba, domin ni ma na gaji da zuban jinin nan da nake yi. Duk jikina ya zama wani iri, duk abin da nake ci baya nunawa a jikina. Haka dai muka gama wannan hirar nan har yamma ta yi. To ban san ko mahaifina ya samu ya gana da shi ba ne. Da mahaifina ya dawo da yamma bayan ya ci abincinsa na dare kamar yadda ya saba, Umma na take tambayan shi ya suka yi, sun samu sun haɗu. Sai ya ce da ita a'a, shi dai zai mata magana, amma yanzun kam baya cikin ra'ayin yin magana. Haka dai muka yi zugun-zugun muna zaune. Ga shi nan dai rayuwan da daɗi babu daɗi, amma ya na iya? A labarin da na samu, bayan na tafi na bar su a zaune, a wannan daren nan dai ban san ya aka yi ba, wai sun yi caka-caka da shi da uwar gidana. Yake ce da ita shi ya rasa menene wannan, domin kuwa shi tun da ya yi auren nan hankalinsa bai kwanta ba. Kar ku manta tun da aka yi aure ina neman shekara 1.5, amma babu abin da ya taɓa shigan tsakanina da shi. Tunda tun da na zo a zuban jini nake, in kun ga zuban jini ya ɗauke min to na bar gidan ne. Idan kuma na sa ƙafana na dawo, yana marmarin a yau zai angwance, to sai a daren kuwa ko a ranar zuban jinin nan ya dawo. Don haka ya mata kaca-kaca, yake ce in ma ita take yin wannan abun, domin shi ma yanzu ya fara zargin ta, amma kar ku manta mu ba mu faɗa mishi cewa gashi gashi abin da aka ce ba. Nan ne uwar gidana ta ci gaba da maida mishi magana. A wannan daren dai sai da suka yi kaca-kaca, suka yi uwa ka ubanka, abin da ba a taɓa ji sun yi suma ba. Amma a wannan ranar sun yi. Mutane na ta cewa, wasu su ce ni nake son na raba aure, wasu su ce ai kam abin da ya kamata ya mata kenan, domin duk anguwan nan babu wanda bai san halin da ake ciki ba. Unguwan iyayena kuwa wasu na cewa ai Allah ya ƙara, ba kwaɗayi ba ne ya sa na je na auri sa'an mahaifina. Duk da fa sun san da cewa mahaifina ya girme masa nesa ba kusa ba, amma wai ku ji ana cewa wai na auri sa'an mahaifina. Wasu har da cewa ai in dai Umma na da tana da hankali ba za ta taɓa bari a yi wannan auren ba. Ya ma za ta iya bari a yi? Ai ana barin halas don kunya. Bai ma kamata a yi wannan auren ba. Ya za a yi mutum yana abokantaka da miji? Don haka ai matan sun zama matan abokanai kenan. Amma kuma Umma na ta bada goyon baya. Ai yanzu babu abin da kwaɗayin mu ya jawo mana sai wahala. In dai kuka ji yanda ake yi da mu a anguwa sai a hankali. Wanda haka ne ma yasa Allah ya sa da can Umma na ba mai shigan mutane ba ne, ni ma ba mai shigan mutane ba ne, shine abin da ya ɗan kawo mana sauƙi, amma in ba haka ba gaskiya muna shan wahala sosai da sosai, da kuma muna shan tsangwama a anguwan mu. Bacin ma yanzu da Allah ya kawo mana sauƙi, bacin ma da Allah ya kawo mana sauƙi yanzu da yayyina suke aiki, babu maganar mu fita mu je mu ɗibo ruwa ko kuma wani siyan abu gutsur-gutsur. In ba haka ba, ba ƙaramin tsangwama za mu sha akan wanda muke sha a yanzun ba. Mahaifiyana sai ta ce da ni kar in ji ko na damu akan maganar da mutane suke faɗa, kar ma in bari wannan maganar ya taɓa ni, domin mutane ko ya kai sai sun yi magana. Da ban yi aure ba ne sai su yi magana, da kuma a ce lokacin da mutumin nan ya zo ya nemi aure na sun ƙi ne, da still sai mutane sun yi magana. Don haka kar in ko ji na damu, kawai na maida hankali a samun lafiya na shine abin da ya fi mata muhimmanci a yanzun nan, ba wai maganan da mutane suke ba. Ai kuwa na maida hankali a shan magani, domin ina shan magani, ga na sha ga na wanka, duk dai ina sha a haɗe. Kuma alhamdulillah al'ada ya tsaya, jikina kuwa na murmure. Mahaifiyana kuwa ta tsaya a kan bakanta na cewa sai dai ya sake ni, domin kuwa ita ta gaji da wannan wahalan da ake ciki. Duk da mahaifina yana kan bin abun a hankali, amma duk wannan abun da ake yi fa mijina bai zo ya neme ni ba, baya kira na a waya, sannan baya zuwa gurina, baya bada gudunmawan shi domin neman magani. Na riga da na faɗa muku tun a baya. To har yanzu hakan ɗin ne. Da ni ko na ce baya kira na, baya nema na, baya zuwa duba lafiya na. Ni dai ina ganin dai sun yi magana da mahaifina, kuma kamar maganan da suka yi da mahaifina abun bai musu ta daɗi ba. Don haka duk yanda mahaifiyana ta so da ta ji me suka tattauna tsakanin mahaifina da mijina, mahaifina ya ce mata a'a, ta bari dai yana bin abun a hankali.
Mahaifiyana ta ce in ma menene ma, in yana ganin kamar don ya samu ma yayana aiki ne, to ai a gaskiya dai wallahi sai dai ya rabu da ni. Domin kuwa don ya samu mishi aiki ba zai yiwu a ce ‘yar uwarshi kuma ta ci gaba da shan wahala akan don ya samu mishi aiki ba. In aure aure, in babu aure to ta sani. Wannan zama irin haka, ai gashi nan duk wanda muka yi aure tare da su a lokaci ɗaya, daga masu ɗaya ɗaya da ciki sai kuma masu ɗa ɗaya kacal. Amma ni kuwa fa, ko fa raya sunnan daren farkon nan da ake yi bamu samu mun raya ba. Amma wai har za a dinga cewa ta bar ni in zauna da mijina, kar ta ce ya bani takarda. Ba a haka, ita kam bata yarda ba. Ai kuwa ta tsaya a kan bakanta. Ban taɓa ganin mahaifiyana ta yi magana ta cije irin yadda ta tsaya ba. Ina ganin mahaifina yayi yayi mijina ya bada takardana, amma mijina ya ƙi. Ya sa mahaifina ya aika wa waliyansa. Sun kuwa zo amsa kiran mahaifina. A nan ne aka yi zama. A wannan ranar ne na ga mijina tun da na dawo gida kusan wata 3 a gida, amma mijina bai zo ba. Sai wannan ranar da waliyansa suka zo tare. A nan ne aka kira ni aka kira shi, inda aka tambaye ni na faɗa me yake faruwa tsakanina da shi, bayan mahaifina ya yi bayanin komai da komai da yake tafiya. Na ce da su ni dai a gaskiya babu abin da yake faruwa tsakanina da shi, amma ni kawai lafiyana na fi buƙata a yanzu da wannan zaman auren. Na ji mamakin yadda na iya yin magana a gaban waƴannan mutane, domin kuwa duk wanda ya sani ya san ni mai kunya ne, sannan ina da haƙuri iya, sannan ina da ƙoƙarin kau da ido da komai ma da yake faruwa, ina kai zuciyana nesa. Amma wannan karon kam na turje, domin kuwa kafin nan na shigo wannan ɗakin da mahaifiyana ta je kirana, sai da ta tabbatar min da cewa kar in kuskura in tsaya yin wani kunya. In make sure cewa na faɗi duk wani abubuwan da yake tafiya da ni. Kar in ji kunyan kowa, wannan magana ake ta lafiya na, ba wai magana ake ta kunya ba. In aka zo kan lafiya kuma ba a kunya. Na ce da ita to. Sannan ma tana zaune a gurin domin bani ƙarfin gwiwan yin magana. Ga mahaifiyana, ga mahaifina, sannan kuma ga waliyan mijina. Haka dai aka tambaye ni me yake faruwa, shin akwai wani abun da yake min ne? Na ce a'a. Ni dai tunda na je gidan bai taɓa tauye min haƙƙina ba, ci na, sha na, komai yana min daidai gwargwado. Amma kuma tunda na je wannan gidan, tun ranar da aka kai ni nake zuban jini. Zuban jini kuma bai tsaya ba. Da farko mun ɗauka al'ada ne, amma yanzu kusan shekara 1 kenan. Idan har na dawo gidanmu ko kuma na bar gidan ko unguwa na tafi, zuban jinin nan zai dakata. Amma ina dawowa zuban jini zai ci gaba. Sannan ma zuban jinin ma ba kaɗan kaɗan ba, da yawa, domin a rana sai in canja abun da ake sawa in ana zuban jini sama da guda 5. A nan ne waliyansa suka yi shiru. Sannan na ce da farko dai da na zo jinya a gida ya bani kulawa yanda ya kamata. Yakan zo ya duba ni, yana kira na a waya. Amma tun daga wannan karon idan na zo gida ko na zo gida ba zai zo duba ni ba. Sannan in dai zan kira sa a waya, kira sama da 10 ba zai ɗaga ba. In kuma ma ya ɗaga zai ce da ni zai kira, amma ba zai sake kira ba. Bai zo ya duba ni ba, sannan ko ‘ya'yansa bai turo su zo su duba ni ba. A nan ne aka basa rashin gaskiya. Shi dai bai ce komai ba, sai dai yana cewa a yi haƙuri. Sannan aka tambaye ni yanzu ni me nake so, na yi shiru ban ce komai ba. Sai mahaifiyana ta ce don Allah su bata dama ta yi magana. Aka bata dama, ta ce a gaskiya ita in za a bi ta nata ne a raba wannan auren. Domin gaskiya an riga da an faɗa mata cewa idan har ba wai raba auren aka yi ko kuma barin gidan na yi ba, gaskiya zuban jinin nan ba zan daina ba. Sannan ma gashi yanzu an fara sa mishi ƙiyayya na a zuciyar shi. Ba ta son abin da zai kai ya kawo a zo ana da na sani, don haka gwara kawai yayi ƙoƙari ya daure. Ta san yana so na, sannan ta san ya kyautata mana iya kyautatawa lokacin da ya neme ni har izuwa yanzu, amma don Allah yayi haƙuri ya bani takarda na. Ko babu komai za a ci gaba da yin zumunci than a ce an zo an yi rabuwan rashin mutunci. Buɗan bakin ɗaya daga cikin waliyansa sai suka ce eh, wannan maganan gaskiya ne, amma kuma yanzu ba za a yi maganan bada takarda ba. Tunda dai zai iya kama min gida, why not ya kama min gida? A nan ne mijina ya ɗago ya ce shi a gaskiya ba zai iya raba ma iyalansa gida ba. Sai aka ce to idan ba zai raba gida ba, to gaskiya ya bani takarda na, domin ba zai yiwu a ce aure shekara 1.5 ina zaune haka ba. Gwara a raba auren, a san da cewa an raba, ko babu komai sannan na yi wani auren, wannan damuwan duk na rabu da shi. Mijina dai ya ce shi ba zai bani takarda ba, yana son matar shi. Aka ce kana son matanka ne dama baka zuwa duba ta, babu komai, babu saƙo, babu komai, ita dai tana zaune, don haka sai dai ya bani takarda na.
Wannan zaman dai da aka yi ba a wanye ta daɗi ba, domin mijina ya turje akan shi ba zai bani takarda na ba, wato ya sake ni kenan, kuma shi gaskiya ba zai raba wa iyalansa gida ba. Babu yanda waliyansa ba su yi ba, amma abu dai ya gagara. Haka dai aka tashi dai a wannan zaman nan ba tare da an cimma abin da ake so ba. Babu zancen ya kama min gida, babu zancen ya abun nan ya sake ni. Ya ce shi ba zai yi kowanne daga ciki ba. Aka tambaye shi me yake so, ya ce eh, shi yana son matan shi. Aka tambaye shi me yake so, ya ce shi yana son matan shi. Mahaifiyana ta ce eh, an san kana son matan shi, amma ni kuma in dai har ina numfashi a wannan doron ƙasan, yarinya na ba za ta sake komawa wannan gidan ba. Haka dai aka tashi, waliyansa suka tafi, mu ma muka koma cikin gida ba tare da an cimma abin da ake so ba. Yayyina sun kira an faɗa musu abin da ake ciki, inda suka ce to su za su zo domin a zo a sake zama a yi magana, domin kamar mahaifina shakkan shi yake ji, dan kawai ya sama ma ɗan shi aiki, sannan kuma surukinsa ne ko kuma abokinsa ne yasa yake jin kunya, ba mu sani ba, amma gwara dai yayyina su zo. Domin a wannan lokacin babu wani ɗan uwan mahaifina namiji ko guda ɗaya. Daga wani abokinsa ne sai wannan mijin nawa, sannan sai waliyan mijina, sai ni kuma da mahaifiyana a wannan zaman. Yayyina suka ce gwara su zo su a sake yin wani zaman da su, tunda an ce za a sake yin wani zama nan da wata ɗaya, a ƙara ganin lafiya na ko zan samu sauƙi yanda ya kamata. A cikin ɗan watannin da na yi a gidanmu ike zama, kar ku so ku ga yanda na yi ƙiba, kyau na ya dawo, komai na ya dawo yanda ya kamata, hankali na ya kwanta, babu wani maganar zuban jini. Ai dama an ce zuban jini ba ƙaramin abu ba ne, ko na al'ada ne ya kake ji, balle a ce ba wai al'ada ba, ba komai ba, kullum ga ki ke a saka ƙunzugu. A wannan ranan bayan an gama wannan meeting ɗin, ko mijina ya suka je suka yi da matansa, sai bayan sati ɗaya da yin wannan meeting ɗin sai ga matansa ta zo gidanmu. Ta zo ta yi sallama, bayan ta yi sallama muka gaggaisa, ita dai bata ce ya jiki ba. Da gani matan nan ba da neman zaman lafiya ta zo ba. Sai buɗan bakinta ta ce wa mahaifiyana zuwa ta yi ta ganta. Mahaifiyana ta ce mata to ina jin ta. A nan ne take ce wa mahaifiyana ta daina yin yawo da ita a gari tana ce ita ta sa min zuban jini. Ita ba ita ta sa min zuban jini ba, akan me ma za ta sa min zuban jini? Ita bata ɗauke ni a matsayin kishiya ba. Sai mahaifiyana ta ce waye ya ce da ke ni na ce ke kika sa mata zuban jini? Cewa na yi a raba aure ko a raba gida, ko za ta samu sauƙi, tunda an riga da an ce mana idan bata bar wannan gidan ba zuban jini ba zai tsaya ba. A nan ne dai mahaifiyana da ita matan shi suka fara musanyen kalamai. Haka suka zo suka shiga tsakani, magana dai faɗa ya koma kan matan yayyina da ita matan mijina. Suka yi kaca-kaca a wannan, ta tafi gidanta. A daren ranar mijinta ya zo gidan, domin kuwa mahaifina ya sa waya ya kira sa, ya sake tabbatar masa da cewa ya jawa matansa kunne, shi baya son tashin hankali. Kar ya ga akan cewa yana bin wannan magana a hankali saboda mutuncin da ke tsakaninsu ne tun farko, ba wai don maganar aure ba. Da a ce wani ne yayi wannan abun, da an jima da raba auren nan tun auren nan bai shekara ba. Amma saboda irin zaman da suke yi yasa ba a raba auren nan ba. Don haka ya jawa matan shi hankali, ba zai yiwu suna ji da wannan ita ta zo ta ci gaba da tada mana hankali ba. Bayan mahaifina ya masa magana, ban san ko ya yayi da ya koma gida da shi da matarsa ba. Ni dai na san mahaifina ya masa kashedi, sannan kuma ita bata sake zuwa gidanmu domin neman tashin hankali ba. Sannan lokaci na gabatowa domin yin sabon wannan meeting ɗin da aka ce za a yi. Tunda wancan an tashi ba a shirya komai ba, ba a tsinana komai ba a maganan ko zai kama min gida ko zai bani takarda na. Ai kuwa a wannan satin ne yayyina suka diro ƙasan su biyu, ɗaya ya zo daga garin Yarbawa inda yake aiki, ɗaya kuma ya zo daga garin Abuja. Haka dai mun yi farin cikin ganin su, sun yi farin cikin ganina, yanda jikina ya murmure na yi kyau abuna. Sun ji daɗi sosai da sosai. Ai kuwa yayana yake ce babu inda zan sake komawa. Ɗayan yayana da ya samu aiki ta dalilin mijina kuwa har cewa yake, ai wallahi da na koma gidan nan ya gwammace in dai har mijina ma zai ce zai ƙwace aikin da aka bashi ta dalilin sa ne, to gwara a amshe wannan aikin nan, amma babu inda zan je. Mu gani fa yanda na dawo a cikin ƙanƙanin lokaci, yanda jikina ya dawo na murmure, amma kuma irin yanda na sha wahala a wannan gidan, ai wallahi bazan koma ba. Suka yi ta dai magana dai tare da mamana, sannan suka yi min jajen duk wani abubuwan da ke faruwa. Ni dai ina zaune ina kallon su, ina murmushi, ina ganin su ina jin daɗi, ina farin cikin ganin su. Matan su ma daga ganin alama kowacce tayi farin cikin ganin mijinta, domin kuwa murmushin fuskan su ya gagara gushewa. Rana bata ƙarya, domin kuwa rana ya zo da za a yi wannan zaman da ake tunanin insha Allahu shi za a samu maslaha.
An kuwa zauna a nan inda aka sake maimaita duk wani abubuwan da ke faruwa. Waliyansa sun zo su guda biyu, sannan yayyina biyu suna zaune, ga kuma mahaifina. Wannan karon mahaifina bai zo da wani abokinsa ba, tunda dai ga yayyina a zaune wanda suka kasance su ne waliyaina a lokacin ɗaurin aurena. Da a nan ne ɗayan yayana, babban yayanmu kenan, yake sanar da cewa a gaskiya gwara a raba wannan auren, domin kuwa ba zan koma ba. Mijina yayi karaf ya ce shi kuwa ba zai sake ni ba, duk me zai faru sai dai ya faru. Babban yayana ya ce, don Allah don Annabi kar ka bari mutuncinka da girmanka da muke gani ya zube a idonmu, domin kuwa ba za ta koma ba. Ko kai ne ‘yarka ce take cikin irin wannan halin, ai ba za ka so ta koma ta je ta zauna ta ci gaba da zuban jini ba. In dai ka san kana son ta da gaske, to me zai hana ko ɗaki ɗaya ne ka kama mata? Mu ba wai muna neman a'a ka kama mata wani babban gida ba ne, sannan ma kana da halin da zaka iya kama mata gidan nan. Ai ko mijina ya ce shi baya son ya raba kan iyalansa ne. Ɗaya daga cikin waliyinsa ya ce, ai kuwa sai dai ka canza mata gida, domin kuwa ko ‘yarmu ce aka ce tana irin wannan halin, ai kai ma ka san da mu ne ma ba za a kai wannan lokacin ba. Wa'innan ma dan ka same su masu haƙuri ne, da wasu mutanen ne ba za su taɓa haƙura ba sai ka sakar musu ‘yarsu tun ba a je ko ina ba. Amma yarinya ta yi haƙuri ana neman shekara 2 ana abu ɗaya, ko kai ne ai ba za ka so haka ba. Sai ɗaya ya kira sunan ‘yarsa ya ce, ya da ‘yarka wacce ce take cikin wannan halin, ya za ka yi? Za ka ci gaba da haƙuri ne kana biye wa mijinta yana ce ba zai kama gida ba sannan ba zai sake ta ba? A'a, in ka ga ba za ka kama mata gida ba, to ka sakar musu da ‘yarsu ta je ta auri wani can inda hankalinta zai kwanta. Ai kuwa mijina ya ce shi akan shi fa babu maganar saki a lamarinsa. Sai aka ce to ya kama min gida. Sai ya ce to zai je ya yi shawara, duk yanda ya yanke shawara zai sanar da waliyansa sannan su sanar da mahaifina, don kuwa yanzu abokantakansu ya ragu. Shi yasa wani lokaci ake cewa auren zumunci ba shi da kyau, domin kuwa da kayi auren da inda aka san ka, in dai auren nan yayi kyau to zumuncin ku zai ƙaru ne, idan kuma aure ya ɓaci to zumunci ya ƙare. Domin kuwa a yanzu mahaifina da mijina ba su cika yin wani mutunci yanda suka saba yi ba. Shi yasa ma ya ce idan yayi shawara zai sanarwa da waliyansa, su kuma su sanar da mahaifina. Haka dai aka tashi a wannan meeting ɗin, yayyina suka zo suka ba wa mahaifiyana labarin abubuwan da aka tattauna a wannan meeting ɗin. Mahaifiyana ta ji daɗi, ko babu komai in ma bai sake ni ba ita dai ya kama min gida, amma ba zan taɓa zama gida ɗaya tare da wannan matan nasa ba, a cewar mahaifiyana. Domin ita wallahi ta yarda matansa ita ce kawai ta yi wannan abun. Kawai dai an ce dai babu abin da ɗan adam zai iya maka ne, amma ko ma menene ma ita ce sila, tunda kowa zargin shi a kanta yake. Yayyina suka ce ai wallahi ko su ma sun yarda da cewa ita ce sila, tunda dai kowa zargin shi a kanta, ga ma abu nan ƙiri-ƙiri daga kai ni gida ga abin da yake faruwa, in dai kuma na fita na je wani gurin haka kuma sai ya ɗauke. Ai ma ita ɗin ce kawai, ba ma zargi ba. Bayan kwana 2 ne mijina ya turo da saƙo akan cewa eh, ya amince zai kama min gida, ya faɗi unguwan da ya kama min gida, ya kama gida, sannan ya aiko da mukullin gidan. Ya aiko da mukullin gidan akan za a iya zuwa a kwashe kayana kenan a kai gidan. Ai kuwa mahaifiyana a wannan ranar ta ji daɗi sosai, domin kuwa idan ka ga fuskanta da ganinta ka san tana cikin farin cikin wannan nasarar da muka samu na yanda ya yarda zai kama min gidan nan. Haka muka sa ranar da za a je a kwashe kayana domin a kai shi wannan gidan nawa. Ranar da za a je ba tare da ni aka je ba, matan yayyina ne suka tafi. Suka ce da suka je babu irin maganganun da kishiyata bata faɗa musu ba. Wasu ma sun yi recording ne a yanda take ce ai wallahi tallahi zuban jini yanzu na fara, in har ban rabu mata da mijinta ba, in aka ga dama a kai ni ko ina ma, in dai ba rabuwa da mijinta na yi ba, to wallahi zuban jini yanzu na fara. Suka yi recording ɗin wannan gurin nan sabida shaida. Bayan sun dawo gida suka playing ma mahaifiyana akan cewa ga abin da fa ta ce. Mahaifiyana ta ce babu abin da zai faru da ni sai alkhairi. Ko da aka faɗa wa mahaifina ma shi ma haka ya ce. Ya ce ai ita ne ta je can, mu da Allah muka dogara ba da mutum ba. An je an shirya min kayana, ya kama min ɗaki irin dai wanda yake gidan shi, domin kuwa ɗaki ne room and parlour da bayi da kuma kicin. Ɗakin kuma dai sai dai bambancin ya fi wannan girma, sannan kuma bambancin wannan kawai wancan na haya ne, wancan kuma gidan shi ne na kanshi. Na ji daɗi sosai domin wannan gidan ma shi ma akwai ruwa, don haka bana da matsalar ruwa, bana da matsalar wuta, komai da komai akwai a wannan gidan kamar yadda yake a gidansa. Haka dai aka sa rana, ranar da zan tafi gidana na yi kuka domin kuwa na yi kewan iyayena. Kukan da na yi a wannan lokacin Ban taɓa yin irin shi ba, domin ko ranar aure na da za a kai ni gidana na fari ban yi wannan kukan da na yi ba. Mahaifiyana ma dai kowa dai jiki ba daɗi, haka matan yayyena suka raka ni na koma wannan gidan. Na koma gidan, mijina ya zo a wannan ranar. A wannan daren dai babu wani jinin da ya zo min. A wannan ranar dai an raya sunna, an yi abin da ya kamata. Kamar dai sabon aure haka muka raya wannan daren cikin farin ciki da ƙaunar juna. Duk da na sha wahala ƙwarai da gaske, amma kuma na ji daɗi sosai. Ko babu komai yanzu na san na yi aure. Sannan na zo, mahaifiyana ta sake min wani sabon gyaran tunda ta san zan dawo gidan mijina a yanzu. Mijina ya ji daɗi ƙwarai da gaske, ya ta sa min albarka yanda ya same ni. Ya sa min albarka sosai, sannan kuma ya sake bani haƙurin duk wani abubuwan da ya faru a baya. Ku kasance tare da ni a kashi na gaba a wannan pejin ɗin. Kar ku manta ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun ci gaban wannan labarin rayuwar Asiya. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya min magana a peji na na Instagram mai suna beautyboss280. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Kar ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun labarai na a wannan pejin.